أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Jama'a, kuna tare dai da wannan tasha tamu ta Wisal, tashar Hausa TV da ke ainihin watso muku shirye-shiryenta akan manufofi na addinin Musulunci. Idan ba manta ba, a cikin 'yan mintuna 22 da suka gabata, muna nan zauren Wisal, muna tare da Ustaz Musa Abdullahi Butu. Tafiya ta yi tafiya, tsundum bayani ainihin wato ya kawo mu akan abin da ya shafi manufofi da aƙidu na Shi'anci da yadda kuma suke naso cikin al'umma da kasan da kasan ɗe, ma'ana da kaɗan kaɗan, bitidrij. To malam, kana bayani, Allah da ikonsa lokaci ya yi, in ban manta ba mun tsaya kan ainihi ka ɗauko batun aƙidatul ɗiniya, wata ɗaya daga cikin manufofinsu da suke ainihin bazawa na abin da ya shafi halitta da kuma ainihin Zamantakewa ɗan adam.
halitta na ɗan adam.
Ko mai malam zai ci gaba ɗaura kai?
Eh to, ni na kawo wannan ne ba don komai ba saboda nuna yan uwana, wato kaga aka ce Shi'a za a ce Sunni, kaga Sunni yana Sunni yana ɗauke da kowane jama'a da suke ciki, cewa mutumin da shi a wurinsa alkhairin ka ma sakamakon shi ne,
Haka dai. Subhanallah.
sharrin ka shine naka. To ashe kaga a ayyukan ka ma bai yadda akwai ran da za ka yi alkhairi ba. A Ƙur'ani, fahimtar Ƙur'ani kun rabu, fahimtar sahabbai na annabi kun rabu, fahimtar matan annabi kun rabu, hatta a tauhidi kun rabu, ka gani?
Haka.
Hatta a tauhidi kun rabu. Sannan masadir ɗinku dama kai kana da Alƙur'ani ne, kana da hadisi.
Haka dai.
Kun rabu akan wannan. Ijma'i na sahabbai da za a ce to ba su yadda da sahabban ba ma, bare kai da ka ɗauro akan ijma'i. To ba su yadda da ma sahabban ba, bare a samu ijma'i na sahabbai din.
To ka ji fa.
To kaga wurin tabiyai din ma mutum ƙwaya nawa aka yadda da shi, bare kuma ka samu ijma'i na, kaga kai kana wannan kana amfani da kiyasi, ijma'i, Alqur'ani, kana amfani da hadisi. To duk madogaran ka din kun bambanta a nan. To amma zamowan ya zo ya ce maka ina son manzon Allah, ya wani shubuha ya fito maka a wata siffa ta ɗauko son ma'aiki, ko kuma a ce ai da ma wannan maulidin za a kafa ma shari'a a Najeriya, bayan kuma da asali an nuna maka da tafiyan Shehu Ɗan Fodiyo za a kafa wannan shari'a. An ka ɗauki aƙidun Shehu Ɗan Fodiyo da yadda ya tafi da littattafansa, musamman ka samu littafi irin su Nurul Albab da sauran, za ga tafi duk wani mai kira ma zuwa ga sunna zafi.
Haka.
Ka ɗauki Nurul Albab na Shehu Ɗan Fodiyo da sauran littattafansa da suke magana akan bidi'a da sauransu. To saboda haka kusanci waɗanda suke ƙarƙashin Sunni da duk waɗannan aƙidu ai sun fi kusanci da juna, masadir nasu guda ɗaya, komansu guda ɗaya. Wannan shubuha bai kamata ya shige mutum ya bari a ɓuya a jikinsa a cutar da matan ma'aikin Allah, cutar da sahabban manzon Allah da duk gudunmawa da suka ba wa musulunci, a cutar da shi Alƙur'ani ɗin da kanshi da fasaran shi, a cutar da hadisan da kanta. Sai mutum ya fito maka da ai mai son manzon Allah bai cutar da saƙon da manzon Allah ya bayar, wanda suka azata ya ce ba su yi daidai ba, wanda suka kawo ta.
Sosai.
To kaga wannan shubuhar, idan mutum ya yi tunani, ya kamata a yi ƙoƙari a rabe ta. A'a, za mu so manzon Allah tare, to amma malam, akan me kake ne? Ko wani malami da muka tattauna da shi yake gaya min wai shi ya je, sai da ya je taro akan gayyace shi, sai ya je taron na maulidin, sai ya je na yan Shi'a, yana zuwa ranar sai ya je, sai ya kai wasu abai kace kace, sai tashi da faɗa. Ya ce to amma kai a matsayinka, tunda ai ya kamata a ce ka sani. Ya ce a'a, ina ji ne ana faɗa.
Allah.
Ya ce to amma a matsayinka ana faɗa, kai mai kare addini, ya kamata ka nemi littattafan ka duba gaskiya ne, kai musu idala ɗin. Eh, ka ji ana faɗa, to eh, ban yadda ba, wata makiyansu ne. To ka ɗauki littattafan su mana wanda suka yadda da shi, littattafan da suka yadda da shi, suka yadda da shi da duk hadisan da ke ciki, ka ɗauka ka duba mana a matsayinka na malami. Kaga ba za ka zauna in aka ce sai ran da ka gani da idonka, to shekara nawa za ka yi ana tafiya
kafin ka ganin?
Kamun ka gani.
Gashi kuma Haka dai.
Kuma ga aƙida ta taƙiya, to ya za a yi ka gani? Wannan ma da zai yi a gaya wa malami a ganar da shi, ba zai yi baya gabanka.
Haka dai.
To ka gani, saboda haka dole ne 'yan uwa namu su tsaya su dubi Ubangiji, su tuna lahira, su iya ɓantare wannan dabaru na wayo, don suna da tunani, suna da wayo, suna da dabaru, sun karanta falsafa, Duk sun sani.
hanyoyi daban-daban.
To ya kamata wayon da za a zo maka da shi A ɓantare wannan don galibi a birni da wannan aka fi amfani. Sai su 'yan boko wanda ba san addini sosai ba, galibi aka cika musu amfani da mutu'a.
Mutu'a.
Eh, auren wucin gadi.
Eh, dama ranar da mun dan taɓo magana a kayi, ya kamata malam ainihin ƙara mana bayani. Dama na so zan ɗan yi tambaya akai, shin menene mutu'an nan, kafin mu zo mu ga ainihin al'amarin?
Wato a shari'ar musulunci, aure, ka'ida na aure dole ne a yi shi da niyan zama, ba da niyan wucin gadi ba. Ya da niyan wucin gadi bai da aure ba. To amma saboda an samu lokaci da aka halatta mutu'a wa sahabbai, saboda ya koki aka zo aka haramta, aka halatta, sai aka haramta. To sai su kuma suka ci gaba da zama akan wannan.
Wato ina so ne malam ya buɗa domin cikin masu sauraro
Ina isowa, don har an samu wasu sahabbai da suke kai, daga baya aka fahimtar da su, suka sake dawowa baya. Akwai sahabin da ya ce ya da mutu'a, sai wani sahabi lokacin, akwai sahabi da yake gwamna lokacin, ya tashi ya yi huɗu ba, ya ce to inda gaske ne ya gwada ya gani, sai masa haddi.
Wato a taƙaice kenan malam, kana nufin shi auren mutu'a ɗin nan wani aure ne na wani lokaci da za a samu Domin kace auren wucin gadi kawai.
auren wucin gadi na ajali. Ko na ajali, to daga lokaci kaza ko na sati ko na lokaci kaza. Saboda haka sahabbai kamun su bar duniya, sai da ba wani sahabi da sai da aka fahimtar da shi ya gane, ya fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mutane mutu'a, yanzu an nasakhe shi, an dawo an shafe shi, yanzu babu shi. Dama ko ai ko hadisai, akwai hadisin da yake shafe wani hadisi, akwai ayan da yake shafe wani aya. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. To saboda haka akan samu wannan dama saboda yanayin yanda saƙon Allah ya zo. To saboda haka su kuma yan Shi'a sai suka ɗauru akan wannan. Saboda menene? Da wannan sha'awa. Dama in ma ka shigo wa mutum ta shubuha, yana son addini, in mai tsoron Allah ne, ta shubuha ake zuwa masa. Wanda kuma duniya yake so, sai a shigo masa sha'awa.
Subhanallah.
Dama hanyoyin kenan, ko ka zo ta shubuha ko ka zo ta sha'awa.
Shikenan.
To saboda haka shi ya zo dama bai san addini ba, an zo an gaya masa ai ga hadisi ga kaza kaga, sai a ja ɗauko masa hadisan mutu'an na farko kamun a nasakhe su, kamun a zo a shafe su, a kawo masa Buhari, a kawo masa namba na turanci, ya karanta ya gani gashi nan. To kaga bai da wani ilimi game da hadisi.
Haka.
To saboda haka sai ya ɗauru akai, kuma dama ga sha'awa na tisga, sai ga an yi auren wucin gadi. Akwai wani malami da ya gaya mai ce lokacin suna karatu a Kano, ba a speaker ma ya faɗa taron karatun shi, yake cewa ana musu da wata ce a Kano ta cika wannan auren mutuwa ɗin, yau ta yi aure da wannan, gobe ta yi. Aka zo kaman wasa haka sai aka ce a yi ha kin isa ne? Ita ce a haba wane kai? To garin haka sai aka ce to ai mutuwa mana, sai aka je aka yi auren mutuwa, aka yi gwaji, saboda za a kece raini wurin saduwa. Hakan sai yasa aka je aka yi auren mutuwa. Wannan wani waƙi'a ce wanda ya gani da idon shi, yana tsakanin wurin inda aka yi wannan abu din. Kaga wasu abubuwa da ana gaya wa mutum zai dinga gani kamar sharri ne ko kage ne, amma wasu abubuwa ko da irin ababe ma na ban dariya da ake faɗa, za ka dinga gani kamar wasa ne. Ai ko wannan labari na Bafulatani da ya je ya sayi laban ko a nan cikin 'yan Najeriya.
Wannan karka dai kana
Ya je ya sayi laban, ya je siyo laban, ya sayi laban, ya dawo je gida, sai dan kurba, sai ga ai shi wannan kindirmun ne ko?
Akwai fulanin fa wala za su
Eh, na sani. A misali wai ina magana idan ana tarihi za a ga kaman kage ne, amma wannan ka gani ra'ayul ayn ne.
haka dai
Da ya je kan fata kofi ɗaya, ga ai ba irin nonon da yake so ba, ya dawo da shi shago a wannan shekara a Saudiya ko, ya dawo da shi shago yake cewa shi fa yana son tsala ne ko, sai gashi nan an bashi wannan, aka ce ya kindirmu, aka ce to ya ka buɗe ne, ce a kofi ɗaya ne kawai ya ɗan taɓa, kofi ɗaya ne kawai ya ɗan taɓa. Wai shi ya dage sam sai amiyar, aka ce ai bai zai ce a kofi ɗaya ne ko ba irin nonon da nake so ba. To kaga wannan in ka ji labarin za a kaman wasa, wannan ma na duniya ne haka, amma sai gashi nan da gaske ne.
An yi a gabanka.
Gashi da gaske ne, ba a gabana aka yi ba, a gaban wani malami da muke tare inda muka kwana ɗaki ɗaya, da safe zo yana ban labari. Inda muka kwana ɗaki ɗaya ki gami gashi su suka tsaya ba Fulatanin nan cur su fahimtar da shi Fulatani shi ba shi kuɗin shi, saboda shi ya gwada ba irin nonon da yake so ba ne. To bare kuma irin Abubuwa na addini.
Haka dai.
To za ga wasu labarai ana zai ga wani kamar exaggeration ne, kamar kiyayya ne, kamar gaba ne, amma abubuwan haka suke. To yadda aka cusa mutane mutu'a, suna da sha'awa, bayan sha'awanka to kuma mutum na sha'awan shiga aljanna. Sai aka ce mishi wa man tamatta'a marratan darajatahu ka darajatu wane ne? Hassan Husaini. Wanda ya mutu a sau ɗaya darajan shi kamar darajan Husaini.
Tofa.
Kaga mutum na son wannan daraja.
Subhanallah.
Aljanna bulu. Sai aka ce to wanda ya mutu a sau biyu darajansa kamar darajan wato Imam Husaini, Imam Hassan. Wanda ya mutu a sau uku darajansa kamar darajan Sayyidina Ali. Wanda ya mutu a sau huɗu darajatahu ka darajati, wai manzon Allah ya ce darajarsa kamar nawa. To kaga dan adam yana son mutu'a, yana son lada, yana da sha'awa na duniya, sannan yana da sha'awa na shiga aljanna. To sai aka gwama masa guda biyu, sai da tarko.
An buɗe ƙofar banna.
Eh, wani yake ga University of Maiduguri, akwai wanda ya ga University of Maiduguri yana kallon wani da wata ta yi lalle teku, sai daga baya sai daina ganin su.
Ko halaka ma gaba
Sai ke tambayan shi a me fara ce a babu, ai mutu'a ce, mutu'a ne muka yi.
A'a.
Bai ma ɓoye masa ba. To kaga a ce auren wucin gadi, wannan tsari ta wuce ma ɗabi'a na hankali na ɗan adam. Yau a ƙa'ida da halittar da Allah ya mace yau ta sadu da wannan, gobe ta sadu da wannan, jibi ta sadu da wannan, gata ta sadu da wannan, kai ma ka sadu da wannan, wasu wace mace ce za ta iya gamsar da kai?
Subhanallah.
Ba zai yiwu ba. Kaga a ka'ida na hankalin ɗan adam ma an rikita maka ƙwaƙwalwa da tsari. To kuma sai ya zama da masu daraja lokacin da ake da'awan jan mutane, masu darajanta da masu da'awan sai su nisanci wannan abun, ba za su taɓa yi wasu, saboda suna gudun su yi abun da ake faɗa aka ana musantawa ya bayyana. Ka gani, to wannan wani
To aka ramaka Allah, yanzu su tukunna malumman nasu da suke ainihin karantar da mutu'a mutu'a ɗin nan, shin matansu suna yadda a yi mutu'an nan da su ko 'ya'yansu?
A To ai malam malam ne ai.
To.
A ai da wasu za a yi ba.
Subhanallah.
Malam malam ne ai.
Amma kuma ai shi musulunci tafiya yake bai ɗaya.
To ayin ka dubi abun falsafa ce, za ka dubi ɗabi'a da tashin shehunai da shehunansu da kuma mabiya sun bambanta, ko wurin hukunce-hukunce da Da imamansu, wasu hukunce-hukunce za ga an dan bambanta su.
imamansu.
Saboda a to haka ne ayin kowa zai samu matan shehi, matan asalin babban malamin shi an yi mutuwa da ita, ko ya samu yarsa. To ai inda zai yarda, ai da abun zai bayyana kowa ya gane. Inda shi ma da kanshi zai zo ya yi jama'a su sani, zai bayyana kowa ya gane. Amma sai dai inda ake kasansu ne, tun da aka haifi mutum a wurin yake, yakan iya samu shehin yayi, saboda su ba ya dawo riga ne sari. In aka ce gari duk akan sa riga bai bai, to kaga ba wani abu ba ne. Amma da aka je ana da'awa, ana so a shigar mutane a hankali, to musawa ma ake cewa babu auren mutu'an din ba ita. Amma ni abin da nake kira yan uwa ko yaushe, duk lokacin da wani ya ce wane fa barawo ne, ya yi sata a wuri kaza, to idan ka ce wane ya yi ƙarya, ka yi masa ƙarya ne fa. In ka ce ƙage ya yi, to shi ma ka yi masa ƙage ne, ka ce shi maƙaryaci ne. Me za ka yi? Sai ka koma littattafan, sai ka duba haka ne littattafan suka zo. Kai musu adalci, koma littattafan su, sai ka duba.
Haka.
Malamai ne sukan ji larabci, sukan yi komai, akwai malamai, kowa koma littattafai sai a sake dubawa. To bayan wannan hanya ta mutu'a da hanya na so ta wurin shiga a hankali ta gefen maulidi, wanda kusan daga baya baya ne ma aka shiga ɗariƙa, aka ɓuya a jikinsu, saboda lokacin da bayanai sosai sun bayyana game da aƙidun Shi'a, to abin da za a yi shine suwa suke ɗan sassauci, sai aka ɗan maki a jikinsu, aka ɓuya. To sannan akwai wata hanya ta zamananci da ake amfani da shi wurin nuna ba ƙauye ci gaba, ko a samu wata computer center, ko na ja ɗibo ƙauyawa haɗa wani program. Wani ma bai iya ma rubutun sosai ba, ba iya gane karatun turanci, to sai a zo a same shi a ɗan sa musu a ɗan yi program, kawo kwamfuta ɗan tattaɓa. To kaga ba ƙauye yana ganin ya samu ci gaba. To kaga daga nan shi kuma azamansa da wannan sai a boosting morality sa, sai da an riƙe shi da wani abu da yake gani wayewa ne kuma ci gaba ne samu. Da kuma hatta su ganguna din, abin da ake nuna musu cewa yanzu addini a zamanance ne. Eh, komai na zamani ne, addini na tafiya da zamani. To ba san shi Alkur'ani shi ke tsarawa zamani zamanancin na ci gabanta din.
Ai shi Alkur'ani shi ke kawo zamanin ci gaba, ba zamanin ne za ta wuce shi ta kawo masa ci gaba ba.
Sosai. Subhanallah.
Kamar da ai mun ta bayani a baya, irin su Professor Kismo da suka ji karatun Alkur'ani suke cewa mu dai ɗaliban Alkur'ani ne. Kaga professor ne a duniya. Gashi ko wannan hajjin an ce mana Mike Tyson, akwai wani dan dambe, ina ji Mike Tyson ne ko, an ce mana yana hotel wuri kaza ya zo wannan shekara. To sai ga wani shugaban yan dambe da ya musulunta, wani kaza da ya duk wani ya koma saboda menene? Alkur'ani, ci gaban da take da shi. To sai a zo kuma a ce maka akwai wata ci gaba wanda tana sama da Alkur'ani. Sai ku je ku ɗibo ganguna kuna buga.
Subhanallah.
Kuma a ƙashin gaskiya duk wanda ya shiga wannan ya san lokacin da ya shiga, kuma ya san ya tashi a ƙasansu, malamai duka ya san ba su buga ganga. Ya a ɗabi'a ta hankali ma muke magana, bai ga wannan ba. Kuma wanda ya kawo masa gangan ba hujja ne ya kawo masa sai ya gamsu da hujjan ya yi bincike ba, a'a, yarda malam ba zai batar da ni ba, shikenan.
Na'am. Subhanallah.
To kaga da haka ne ba amfanin a bar Qur'ani, a bar hadisan da sai a bar malaman kawai ce ba za su batar ba.
Kai. Lallai.
Yarda kawai malam ba zai batar da ni ba shine kadai ya sa mutum ya yarda ya ɗibi gangan yan bibi ya dinga buga.
La ilaha illallah.
Sannan kuma da dabaru na shi ɗan adam dama yana kallon ana yi, shi ma wani ci gaba ne ya dawo kamar soja ya sa uniform. Wani lokacin za ka gani ana fareti duk shekara da uniform, wani ma da uniform irin camouflage na sojoji. Za a kowane state zo su yi ana dirim dirim dirim, shugaba na tsaye a sama, shugaban sojoji ya zo ya sara ya ce ana neman izininka, ana din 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 din, yana taku yana saukowa yana leƙa sojojin shi layi layi layi, in ya gama ya koma sama. Kowane state su fara fitowa ana fareti ana buga gangunan nan didim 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 didim. To idan ka dubi waɗannan ɗan adam na buƙatan irin wannan ɗin dama. Wanda yake ganin sojoji, yake ganin 'yan sanda, yake ganin yana buƙatan shi ma a ce yana da wani. To kaga wannan ma zai ɗan ja hankalin mutum ya ɗan ɗaura shi akan wannan.
To. Gaskiya. Wato cikin bayanin naka na kusa da ƙarshe ɗin nan malam yana nuna mana da har ila yau jahilci dai mugun guba ne a cikin al'umma, kuma al'amari abin da ya danganci haka ke cewa yadda da shehi ba zai batar da ni ba, shi yasa ainihin aka rungumi duk abin da ya zo da shi.
Mm.
Kaga kenan akwai ƙalubale, akwai amana, akwai kuma cin amanar da shi ya ba shi amanar kansa ga shehi, ga imaminsa, shi kuma ya ɗauko ainihin ɓata ya ainihin nusar da su.
Mm. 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 Bayan Ƙur'ani ya ce wanta na zatun fishen faradduhu ilallahi.
Ilallahi wa rasuli. To mai malam kowane kira zai yi ga ainihin wato mawadatanmu a cikin al'umma ta amfani da dukiyar da Allah subhanahu ta'ala ya ba su na bazzala ainihin wato ilimi da taimakon ilimi, aƙida wacce take kyakkyawa ɗin nan, don a tattaro ainihin matasanmu da sauran al'umma kar a shiga cikin waccan halakar?
Mm. Mm. To kafin mun je ga wannan shawara akwai wata nukta. Wato wannan abin da nake ƙoƙarin bayani a kai na wurin su mawadata, ba wai ma su ba da gudunmawansu, wasu su fara kuɓuta daga tarkon tukunna.
Na'am. Na'am.
Sukan yi amfani da waɗanda suke da baiwa cikin al'umma, suna ganin ku, suna ganin su wane ne, su wane ne. Wannan ƙwararre ne wurin boko, Allah ya masa baiwa na karatu da fahimta, wanda da fatan an jima zai dawo wani abu.
Haka.
A'a, wannan ƙwararren ɗan kasuwa ne, wannan yana da hikima ko yana da zalaƙa wajen magana ko da sauransu. Za ga ana sa mutum a jiki, kai har ya kai gama hatta irin ko sojoji da suke fursuna ko wasu da suke fursuna, idan zai yiwu a dinga samun daman kai jarida ko wani abu, za ga wani ya ɗauki daman ɗauka Almizanin kullum yana kai mishi.
Eh?
Eh, yana kai masa, saboda abin da ake so yau da gobe bai bar komai ba.
Haka dai.
Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe.
Wato Almizan jaridar su ta 'yan Shi'a.
Eh, to yau da gobe za ga bai bar komai ba.
Na'am.
A hankali to za ga akwai ɗabi'a, za ga wasu littattafai, za ga wani ma za a ƙoƙarin ya yi applying a Iran, ana turo masa littattafai, ga ana sa Saudi America, ana kushe Saudi da ɗabi'ar Saudi da kaza na Saudiya. Ko kwana Facebook na ga wani yana cewa su in ba don Makka da Madina ba, ba komai, ba wani abu fa a Makkan, Ƙaban ne kawai da harami. To na so in ban samu lokaci, na so in ce masa kuma Allah ya sani fa ƙaban da haramin ne sai ya bayar a hannun mutanen da suke wajen. Ka in ka ce haka ne kaman mutanen ne kake gani kaman Allah bai gane Muhimmancin su ba ne da amfanin da ba su ya cancanta ba Allah ya ba. Kuma Allah ya san su ne, sai bai baka ba, bai ba kasan da kake so ba, ya ɗauki waɗannan mutanen ya ajiye haramin auren, ya ajiye Annabi alaihi salatu wassalam na kwance a hannunsu, kuma ya ajiye su ke lura da Annabi sallallahu alaihi wasallam a inda yake kwance, ya sa su suke lura da hidiman Ka'aba. Kaga Allah ya san da zaman ka eh haka. To saboda haka ana lura da ko mawadaci haka a manne masa, ana ta ƙoƙarin nuna masa ɗabi'u da saukar da kai. To kaga idan aka samu mutum ɗaya mai amfani, to zai tasiranci al'umma ɗin baki ɗaya.
Sosai.
To kaga su mawadata na farko su yi ƙoƙarin kuɓutar da kansu, ƙwararrun 'yan boko su yi ƙoƙarin gane hanyoyin da ake bi da tadarruj a bijiro musu.
Haka dai.
Akwai wani da na sani, wani babban ma'aikacin gwamnati ne, wani ma'aikacin gwamnati babba ya ƙi Shi'a, amma sai bai gane, buɗe mana laptop nasa sai yana nuna mana ai shi yana son wato salo na shugaban ƙasan Iran Ahmadinejad da lokacin da ake je ana, sai ya buɗe mana gashi yana zaune da kan kafet da 'ya'yan shi, yana cin abinci a ƙasa da yara, ga irin salon rayuwar shi. To wannan shi salon rayuwar yake burge shi, amma asalin Shi'ar yana faɗa da ita, yana kinta. To saboda ƙarancin ilimi sai yana buɗe sai ya mawa ga Karbala.
Haka dai. To.
Wa ma adraka ma Karbala.
To fa.
To ka gani Karbala, me ya sanar da kai me Karbala? Ya buɗe gaba kuma wata ƙasa ce kilomita kaza, tana wuri kaza. Na ce to tallan Shi'a kuma ya tashi. To wanda ko a labaru ne ake labaru, to sai ka samu wannan labaru ba za baka shi kyauta ba, sai tallan shi a kowane garin Allah yin waye.
Ha?
Eh, ce to yau shine daidai da kwana na 28 lokacin da wane ya mutu, mai kaza mai kaza. To wane mai kaza mai kazan ka bincika ka gani. To hatta labarun.
Wato rediyon Iran inda zan kamo shi zan ji labaransu ma.
In ka kwantar da hankalinka, labarun ba za a baka shi kyauta ba. Kaga mu ba tarin ilimi muka yi ba, amma a gaskiya mun ɓata lokaci wurin binciken aƙidu, har da yawo da zama da bima da tambayoyi da shiga ƙauyuka. Ko wannan da'awa ɗin ba wai mun tsaya wannan wani ɓangare ne muke MSS muke da'awa sakatare, wani ɓangare ne wannan dai kuma an kira shi ne dai kawai a matsayin title, amma ba shi ne maksadin zuwa wannan wuri ba.
Haka dai. Haka.
To amma za ka samu mukan shiga ƙauyuka, mu je wasu wurare da irin masail na jama'a, anguwa da wannan ta musulunta, wannan ta menene, wannan na cikin wani hali, wannan na kaza kaza. To a irin waɗannan matsaloli sai muke fahimtan irin abubuwa yadda kai yake da yadda wani yake hidima, yake ta ƙoƙari yayi abu, da yadda kake ƙoƙari kai ma kake fama a wurin, zaka iya hango shi ka gano taku da yake yi da salon da shi yake bi.
Haka.
To saboda haka duk wani ƙwararre a rayuwa akan bi shi sau da kafa wurin ganin cewa ya koda shekara 10 za a ɗauka, za a ɗauki wannan shekara 10 ɗin. Ban akwai wani mai kuɗi da aka je aka bashi kaset yana ji, shi kenan shi kullum yana zagin shi a ɗin, aka bashi kaset yana ji, sai aka ce
Kasa ɗin me aka bashi?
Na waƙe, cewa an zagi manzon Allah, an yi an tashi an zaga. Aka ce to lokacin da aka zagi manzo, aka kawo darajar manzo dai dan Amina kaza kaza, yana ji ya gama tsumuwa, sai aka ce to jama'a, waye magana cikin mutane? Sai ya ce ku ne. Shi da kan shi.
Shi kansa dai.
Eh, ina ji ina ganin shi, ya ce wani kuɗi ne da aka sa shi ba tare ba son shi a sai ya ce da aka ce waye magana cikin mutane, sai ba da amsa ya ce ku ne.
Kafin ma mai waƙe ya ba da amsa, shi ya ba da amsa.
Kan mai waƙe Magana eh fa darajar Annabi, ya magana Isra'i da Miraji, ya ce to duka irin wannan darajar a zo a taɓa shi, kuma ga mutane sun shiru, waye magana jama'a cikin mutane? Ji mawaƙin sai fara ba da amsa ya ce ku ne. To kaga shi bai san mai waƙan a ƙarƙashin ƙasa yakan taɓa matan manzon Allah ba, ya zub da mutuncin matan manzon Allah.
Haka dai. Haka dai. Subhanallah.
Bai san mai waƙan nan yakan taɓa iyalan cikin gidan manzon Allah, bai san mai waƙan nan yakan taɓa abokan manzon Allah da sahabban su suka yi addini. Kaga shi an gaya masa kare ga yadda darajar Annabi yake, to waye magana? To wannan hanyoyi da ake bi da ɗabi'un da ya kamata su mutane su riƙa lura. Ba ma faɗan haka saboda mu tona 'yan Shi'a asiri ko mu ƙi su, a'a, su ɗin ma muke so su yi tunani a kai, su duba.
To malam, cikin bayanin naka zan dan koma dan shaksiya a can matsayin kai kenan a tarihance can baya. Ni kan ko wannan shige-shigen na malamai da abubuwa da aka yi shi sa can gida a Yola waɗansu ɗalibai sai suna ganin ko kai ma ko ka taɓa yin Shi'a ne, ko da ya ne ko ka karantar ta ne, ko fahimtar ta ne, ko tsabagen ainihin MSS ɗin ne.
To ina kusa da su da yawa.
Na'am.
Na yan uwa dai ba a rasa wasu, kuma muna kusa da yawa tsakanin wasu malamai da makaratun Riyadu Salihin a wurinsu da sauransu.
Na'am.
To amma su mutane abin da yake faruwa, wannan rawani da ba hula shekara 17 da ya wuce, to ina ji bacci ne yake raban da ita. Saboda haka sai mutane a gari ma wasu na gani to ko dan Shi'a ne. To ni kuma lokacin ka san akwai dan hamasa ana tashi, ina gama wa'in tsaya ma ina ce maka ni ba dan kaza ba, ba Allah ake yi wa ba. To yaushe ne ma zan tsaya ina wani fayyace maka wani abu? Ni ba na san abin da nake ka ƙara ɗawai ka ce ni yanka ai yaushe shi ma aiki ne fayyace ina abin da nake yi kana kallo.
Haka dai.
Sai ranar da mutum ya ji ne wani magana kuma ta shafi shi'a sai ce
Sai a dinga wanke ɗora mutane.
Eh, to lokacin sai dan shi'a sai jan samu wasu malamin wace ce ba don Allah ke ci gaba. To amma a ƙarshe da abun ya yawaita sai na samu wani malami sai ke sai kamin wasu maganganu sai Dona Ali yake cewa ka bari yafi.
Na'am. Allah ya samu dace.
To shine.
To.
Amma ni ban yi shi'ar ba, sai dai kusa da kusanci da kuma wasu sungulla da wasu hidimomi da wasu 'yan shi'an kuma suna iya sadaukarwa ko abubuwan da za ku iya wanda za ku dafe wa addini baki ɗaya.
da ita Haka.
To za ga ana tare wanda kuma kullum ana ƙoƙarin kai a ga an ja ka, ba a cire tsammanin cewa akwai randa wai za a yi nasara a kanka. Kuma Ubangiji shi ke shirya.
Sosai.
Kuma ni a ɗabi'a ta cewa ba wai alhamdulillah, a ɗabi'a ta cewa duk randa zaka zo min na abinda nake fahimta addini shine gaskiya.
Shine.
Hiraklu da kansa abin da ya ce me ya faɗa da ya ga ƙarewa annabi tambayoyi hadisin da ya ƙarewa Abdullahi da ya ƙarewa Abu Sufyan tambayoyi, yake cewa mutumin da bai yaudare ku da ba, ba zai dawo yaudare ku yanzu ba. Mutumin da bai muku ƙarya ba zai wa Allah ƙarya ba. To duk randa zaka ce min wannan abun ƙarya ne, sai daga baya sai yanzu ga kana yi, to me zaka sake gaya min akan addini? Ai addinin asalinta gaskiya ce.
Haka dai.
To ka ce ƙarya ne, an ce kayi kaza, ka ce ƙarya ne, an ce kayi kaza, sai na zo na ganka akai kuma sai ka sake cewa to ai kai tarihi ka karanta, abun da ya tarihi ne, kai ba zagi ba ne, tarihi ne. To yanzu da hakan zaka ja ni zuwa addinin da ƙarya?
To malam, Allah ya saka alkhairi. Malam, Allah ya wuta mana matasa irin ko masu ƙoƙarin ainihin ganin al'umma sun fahimci gaskiya. Jama'a masu sauraron mu, wannan shine Ustaz Musa Abdullahi Butu daga can Yola, jihar Adamawa a Najeriya. Matashi mai ƙoƙarin ainihin fahimtar addinin Musulunci kuma ya fahimtar da sauran 'yan uwan al'umma don a fahimci ainihin gaskiya, a tsaya kuma kan gaskiyan don mu gudu tare mu tsira tare. Wannan duk al'amari da aka ainihin bazzala, wannan kaɗan kenan daga cikin al'amura wanda yake manufa da malam yake so ya ainihin faɗa ma al'umma don a ƙara fahimtar sharrace-sharrace na irin waɗannan ainihin aƙidu, musamman na Shi'a, gwargwadon shi abin da ya fahimta da zama da su da shiga da su da ainihin bincike kuma gwargwadon halin abin da Allah ya sa ya hango. Don haka fatanmu, kamar da shi ma malam ya faɗa, mu gudu tare mu tsira tare, Allah sa aljanna ce mu koma gabaki ɗaya. A madadin hukumar gidan talabijin na Wisal Hausa, zauren fatawa, zauren Wisal, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام.